Manta ba, ayoyi da suka gabata, Allah ta'ala ya mana bayanin irin baiwa da yawa bayi kuma da suke cin tuba zuwa iko na Ubangiji, inda Allah yake saukar da ruwa, yake kuma aiko da iska kafin saukar da ruwa. To a bayanin iska da aka yi a baya, duk bayanin aka cewa iskar nan tana kasancewa bishara, tana kasancewa jin kai ga mutane. To sai Allah ce wala in arsalna riha, lalle kam da a ce kuma da za mu aiko da wata iska ne, amma ita iska za mu aiko shine iska ce wadda take mai cutarwa, ba wacce iska wadda take mai amfanarwa ba. Shine da za mu aiko da wata iska ne, wato bayan amfanin gona ya yi kyau, fara'ahu musfarran, ita wannan iska mai cutarwa in ta zo ta samu kayan amfanin gona sai ta mai da shi fatsi-fatsi, ma'ana bayan ya yi kore sai ya duka ga ya bushe, ya yi fatsi-fatsi. To da za mu aiko, wallahi da za mu aiko musu da iska irin wannan, to ɗabi'a ta ɗan adam sai ya manta duk wacce nemar da aka yi masa. An masa shekara 30 ana yi masa ruwan sama, yabanya ke kyau, 30 ko 40, amma da wata Allah ya ce bari mu ɗan jarrabi imanin, sai a aiko da wata iska kuma, ita kuma maimakon mai amfana sai ta kasance mai cutarwa, sai ta samu wannan amfanin gonar ta mana shi da fatsi-fatsi, ma'ana duk ya bushe. To la zallu min ba'dihi yakfurun, sai su kasance kuma suna kafircewa Allah min ba'dihi, bayan wancan ni'imomi da Allah ya musu suka yi ta farin ciki a baya, ruwan sama ya zo ta farin ciki. To da wata ran Allah zai aiko musu da kishiyar haka, sai su butulce wa Ubangiji. Ma'ana Allah wannan faɗakarwa ce zuwa ɗan adam. Ɗan adam ya kasance inda ya san daɗi to ya san wahala. Idan mu ina ɗaya daga cikin sifa ta ɗan adam cikakkiya shine idan kuma da yawa muna da wannan ko da a cikin ɗabi'unmu na yau da kullum, mutum zai kasance ina kyautata maka, yana kyautata maka, yana faranta maka, wata ɗan ne maka wani abu wanda yake ba daidai ba, sai ka manta da duk alheran da ya maka. To wannan ba daidai ba ne ba. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai wanda kuma Allah ya shiryatar da shi, shi ke hankaltuwa da irin wannan, kuma wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin da yayi sallar, ya jagoranci sallar Idi, ya umarci Bilal da cewa mata su tsaya, ina so zai musu wa'azi. Annabi ke cewa da su, ya ku jama'an mata, ku yawaita sadaka, domin na leƙa wuta, an nuna mun wuta, sai na ga mata sun fi yawa a ciki. Sai wata ta ce, ya Rasulullahi, lima? Saboda me? Sai ce, saboda ɗabi'u guda biyu: takfurna al'ashira wa takfurna la'ana. Kuna butulce wa mazajen kuma kuna da yawan la'anta. Wannan ɗabi'un guda biyu sun sa wuta ta samu wani kaso mai yawa daga cikin. To daga ciki shine kafircewa mazaje. Shine ke cewa da a ce namiji zai kai lokaci mai tsayi yana kyautata wa matarsa, da wata ran zai wani abu da ya gaza ko ya ɓata mata, sai ta ce, ban taɓa ganin alherin ka ba, me kake yi? Me ka taɓa yi min? Ba zama haƙuri nake yi ba. To kaga duk alheran na baya ta butulce masa. To Allah ya ce, to wannan ba daidai ba ne ba. To shine nan Allah ke faɗa mana cewa da a ce mutane duk wancan abin da Allah ya faɗa mana, ya aiko musu da iska mai bushara bayan gari, bayan ƙasa ta ƙeƙashe, ruwa ya sauka, yabanya ta yi kyau, za ka samu suna masu farin ciki da wannan ruwa da ya sauko. Sai ce, amma ku da za a ce za mu aiko musu da iska su ga abin gonarsu ya yi fatsi-fatsi, to za su kasance ko suna butulcewa Ubangiji bayan wacce ni'imar da ya musu a baya. Sannan Allah ta'ala sai ya faɗakar da mu a wannan aya ta gaba cewa kafirai ba sa jin wa'azi kamar yadda wato mamata ba sa jin magana, ko kuma kurma baya jin magana. Allah ce, fa innaka la tusmi'ul mauta. Hakika ya Rasulullah, Kai ba mai iya jiyar da mamata ba ne ba, matattu ba za ka iya jiyar da su ba. Mutum ya mutu ka je da shi zance ba za ka iya ba. Wala tusmi'u summa du'a, haka nan kai ba mai jiyar da kurma kira ba ne ba. Idza wallaw mudbirina, idan suka juya suka ba da baya. Ma'ana idan kurma ya juya ya ba da baya, in ka kirawo shi ba zai ji ba. A to kurma ma wanda baya jin magana, in ya fuskance ka kai masa magana ba zai ji ba, ina kuma ga in ya juya. To wannan tsananin nuna kan cewa ba za su ji ba ne ba. To Allah ya siffanta kafirai a wannan aya wajen rashin jin wa'azi kamar matacce ne da baya jin magana, ko kuma kamar kuma kurma ne da in ya juya aka kirawo shi ba zai ji ba. Sai ce a wannan aya akwai wata mas'ala da malamai suke tattauna ta akan idan mutum ya mutu yana jin magana ko baya jin magana. Idan mutum ya mutu yana jin magana ko baya jin magana? An haɗu akan cewa dai baya yin magana ko yawwa. To wai ina jin magana ko baya jin magana? Wasu malaman musamman Hanafiya da wasu manyan malaman hadisi suna ganin cewa mamaci ko kafin na faɗi wannan abin da ya kawo wannan tattaunawa da wannan binciken, mu duba wannan aya. Me yasa Allah da ya tashi kamanta mana kafirai wajen ba sa jin abin da ake kamanta faɗa musu, sai ya kwatanta su da kurma da kuma matattu? Ma'ana ba sa jin magana kenan. Da ashe mamata suna jin magana, to me magana za a kwatanta su da mamata? Kuma gashi sai kuma aka haɗa su da me? Da kurma. An san kurma ai baya jin magana. Aka ce ba ka je da matattu, ba za kuma ka iya jiyar da kurma ba. Ma'ana me ya haɗa su? Rashin jin magana. To akan waɗannan ayoyi suka ce da makamancin wannan aya suka ce wanda ya mutu baya jin magana. Wasu kuma wanda suke cewa wanda ya mutu yana jin magana suna kafa hujja da zahirin wasu hadisai. Bari faɗi guda biyu ko uku daga ciki. Hadisi na farko shine hadisin da manzon Allah yake faɗa mana, innal mayyita la yasma'a qara'a ni'ali, cewa wanda aka binne shi ina cikin kabari yana jin sawun tafiyar waɗanda suka binne shi za su koma gida. Ana binne shi ana juyawa, to masu sawun tafiyarsu yana ji. Hadisi na biyu kuma daga cikin hadisai, hadisin Kalib abin Badar ko biyar Badar, rijiyar Badar, lokacin da bayan an kashe manyan kafirai sai aka ɗauko aka zuba su a cikin wannan rijiya. To sai manzo Allah yake cewa, shin ni na gamu da abin da Allah ya mun alƙawari? Na gamu da abin da Allah ya mun alƙawari. Shin kun gamu da ku abin da aka muku alƙawari? To a lokacin sai ɗaya cikin sahabbai, na yanzu kuma sai na Umar ne yake cewa, ya Rasulullah, ai matattu ne ba sa ji. Sai ce, ma antum bi asma'a minhum, ku ba ku fi su jin abin da nake gaya musu ba. Ku ba ku fi su jin abin da nake gaya musu ba. Da sauran irin waɗannan hadisai suna ganin cewa to ashe wanda suka mutu suna jin magana, amsawa ne ba za su iya yi ba. To amma magana mafi inganci, wanda ya mutu baya jin magana. Wayannan nususun da suka zo cewa akwai wasu wurare da Allah yake sa su ji wannan magana. Akwai wasu wurare da Allah yake sa su ji wannan magana. Kamar wannan da yake cewa ba ku ne kuka fi ba ku fi su jin abin da nake gaya musu ba. Wannan saboda ai da sai na Umar yake cewa, ya Rasulullahi, matattu ne ba sa ji. Sai ce ku ba ku fi su ji ba. Ma'ana a wannan lokacin an sa musu ji dan su ji abin da zan gaya musu ni Rasulullahi. Shi sai ya ce ku kuma ba shi sai na Umar, a'a, wa ya ce da kai wanda ya mutu baya jin magana?
Ba ka yi ce ba ce a su ba su bi su ba. Da kuma wancan hadisin da Annabi ke cewa mamaci yana jin sawun tafiya, ko shi ma wannan ai ji ne na musamman, da cewa a san da aka riga aka binne shi, cewa Allah zai da masa da ransa kuma zai ji wannan tafiya. Kuma abin da yake duk nuna cewa ji ne na musamman, mutumin da yake cikin ƙasa aka sa mai tukunya ko azara aka rufe, wannan da ba na ji ne na musamman ba, ai ko da ma mai jin ne bai ji komai ba, a sai ji ne mai na musamman. Amma duk da haka wasu malamai suna ganin cewa mamaci yana jin magana, sai dai ba zai iya jawabi ba. To amma sai cewa mamaci baya jin magana, sai dai wasu halaye, wasu lokuta da Allah yake dawo masa da ran, yake ba shi ikon ya ji. Allah ya gane da mu. Yake cewa in tusmi'u illa wa ma anta bi hadil umi an dalalatihim, kuma baka zama ya Rasulullah mai shiryatar da wanda ya makance gabanin shiriya, an dalalatihim, game da batan nan nasu. Mana ba za ka shiryatar da waɗanda suka makance ba sa ganin shiriya, ba za ka iya shiryatar da su ba a bisa batan da suke kai. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina, ai baka jiyar da kowa sai wanda ya gaskata da ayoyin. Fahum muslimun, su ne masu miƙa wuya zuwa ga biyayya ga Allah. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f. Ya ku mutane, Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni. Summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Sannan sai Allah ya sanya muku ƙarfi, wani ƙarfi bayan wannan raunin. Summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba. Sannan sai ya sanya muku kuma wani raunin da furfura bayan wancan ƙarfin. Ma'ana daga ƙarfi, daga rauni sai ƙarfi, daga ƙarfi sai rauni. Kowa ya san wannan. Mutum lokacin da Allah ya halicce shi, tun yana jariri, ina ɗan cikin ciki, rauni gare shi. Za ga ma an ce, za ga bayan ma an haife shi ma yana jariri ina da rauni. Ana cewa tallafo ka san cikin nasa bai kwari ba, ko ana cewa tallafo a ce kai kai kawo wannan bai ɗaukar jariri ba, saboda rauni da yake da shi. Ko yaya haka nan zai taso yana jariri, yana ɗan girma, in ya girma ya zo ina ɗan rarrafe ya faɗi, saboda ƙashin nasa ba shi da ƙwari. Har ya zo ya fara ɗan tattakawa ya faɗi, takawa ma ya zo ina ɗan gudu ya faɗi. To duk wannan ai rauni ne. Amma daga jariri na me yake ƙarawa? A ƙwari, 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 har ya zo kuma ya yi me? Ya ƙwari. Ka gan shi yana fita a guje, yana hawa bishiya, ya hau bishiya ya duro, yana ihu, ina kai kutu, ina cewa babu wanda ya isa. An yi ƙarfi kenan. Yana ƙaraji, to ya yi ƙarfi kenan. Kuwa ta zo kenan. An sami shababa ko? Kaga ina ɗaga kwanji, ina cewa waye isa, ina kai duka ma. To ya an samu ƙarfi kenan. To ya asa, to bayan wannan ƙarfin kuma ana nan, ana nan, kamar yadda ƙarfin ya dinga zuwa kaɗan kaɗan har ya cika, sai kuma ya dinga yin ƙasa, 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 shi kenan. Sai ga wata ya ce, "Riƙe ni, riƙe mun hannuna zan tashi." Shekaru sun ja. An kai shekara 80, an kai 90. Sai ya ce, "Riƙe mun zan tashi," ko kuma "Miƙo mun sandan nan." To shine bayan ƙarfi kuma an fara samun me? Rauni. Sai kuma da kuma furfura kuma. Ya khluqu ma yasha. Allah yana halitta abin da ya so. Allah shi ya ga dama daga rauni a samu ƙarfi, daga ƙarfi a koma rauni. Haka Allah ya halitta. Da Allah ya ga dama ko, da in an yi ƙarfin nan ko, to shi kenan kuma. To ba haka Allah ya ga dama ba. Da Allah ya ga dama kuma sai a haife ka da ƙarfin naka. Ƙarfin yana nan, kana fitowa a jariri, ko ya ka miƙe tsaye da ƙarfinka. Kuma ƙarfin yana nan, amma ba haka Allah ya so ba. Shine shi ya khluqu ma yasha, ina halitta abin da ya so. Yanda ya ga dama tsarin halittarsa, daga rauni a yi ƙarfi, daga ƙarfi kuma a koma rauni. Haka Allah ya so. Kuma hakan da ya yi da sani ya yi, wa huwa al-alimu. Allah shine masani, al-qadiru kuma mai iko. Wa yawma taqumu as-sa'atu, kuma a ranar da alkiyama za ta tsaya, yuqsimul mujrimuna.
A wannan rana ce masu laifi za su rinka rantsuwa da Allah, suna cewa ma labisu gaira sa'a, su fa wallahi ba su zauna a cikin kabari ba bai fi awa ɗaya ba, ko kuma wallahi su a duniya ɗaya sun zauna a duniya amma bai fi awa ɗaya ba a duniya, bai fi awa ɗaya ba, saboda abin da suka gani, saboda abin da yake na tashin alkiyama sun manta ba. Wasu malamai suna fassarawa ma labisu gaira sa'a, ta ce ba mu zauna a duniya ba bai fi awa ɗaya ba muka yi a duniya. Wasu ce a bai fi awa ɗaya ba muka yi a cikin kabari. Allah ce kazalika, kamar yadda kaga suke kautar da daidai zuwa ba daidai ba, suke kautar da gaskiya zuwa ƙarya, kamar yadda kaga suke haka yufakuna, haka nan ake jujjuyar da su. Ma'ana yadda suka yi a duniya wajen musanta gaskiya, to ranar alkiyama ma haka za su dinga yi. Su kuma su zauna a duniya ba bai fi awa ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik,